Turƙashi, Y America ya ci gaba da yin marke a masana'antar TikTok. Maryam Yola za ta tafi Saudiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending. Inda muka hango wannan shahararren ɗan kwalta, ko kuma dai mu ce shugaban 'yan kwalta a fannin marke, wato Yahaya Y America. A yau ya fito inda ya fara nuna baɗalarsa a fili bayan da yake rungume 'ya'yan mutane. Sannan za ku ga yanda Maryam Yola aka yi ta mata congratulation bayan da za ta tafi Saudiya. Inda dai duk wanda bai san me ke faruwa ba, Maryam Yola ta riga da ta rabu da tsohon mijinta, wato G-Fresh Kano State Material. To a yanzu ana ganin alamun mai gidansa ne zai aure ta. To a yanzu dai har an biya mata za ta tafi Saudiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ko na ce caɓɗi ta. Hey, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkai da fatan kowa ya waye gari lafiya. To kamar da yadda ku sani, ni ce taku da the one and only real good girl Imana Amanar Hadiza Gabon. Kai minista, kai minista, haka za ka yi mamu? Hey, wannan shekarar ta mata ce. Mata suna ta achieving a lot. Wannan shekarar 2026 wallahi ta zo da alkhairi dumu dumu. A a a, mutanen Yola, Allah ya yi kira. Allah ya yi kira. A a a a. To Ubangiji Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar, Allah ya nuna mana wannan lokacin. Wallahi tallahi Maryam, ke kanka kake ta yanke saka, ki daga hannu ki gode wa Allah, ki sake gode masa. Allah ya miki dukkanin wata ni'ima da ya kamata ya bawansa, Allah ya miki. Ki daga hannu ki gode ma Allah. Jama'a, kuna ganin lamarin Ubangiji ko? Kuna ganin lamarin Ubangiji dai? Kuna ganin yadda yarinya na Allah ya sauya mata rayuwa a cikin kankanin lokaci? A cikin kankanin lokaci. Kai jama'a, kai jama'a, ya Allah, ya Ubangiji, mata ku zo mu yi addu'a, ku zo ku daga hannu mu yi addu'a, ba ku san bakin wani ba. Ya Allah, ya Ubangiji, duk wanda ya saki matarsa saboda ya wulaƙanta ta ko ya ci zarafinta ko ya ci mutuncinta, ya Ubangiji, ya Allah, kai mata sakayya da mafificin sakayya. Ya Allah, ka canza mata rayuwa a cikin gaggawa. Ya Allah, ka mayar ma da kowa da aniyarsa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan lalle gaskiya naki yayi lamarin Ubangiji. A a a a, minista fa lamarin sa ya wuce biki ya kul. Wallahi tallahi lamarin minista ya wuce biki ya kul. This is pure happiness. An ba dan uwana yana ta yana soki buru, ya ba miliyan 100 ba. Kai jama'a, ka ba miliyan 100 baya, amma ko yasa yaron nan baka da kai. Gaskiya ban taba ganin sakin wawa ba sai wanda karin wawa ya saki, mai hankali ya ɗauka. Kai, ke Maryam, ke Maryam. A a a a, jama'a ku yi haƙuri fa, wallahi sai ku mun haƙuri, miliyan 1 ba wasa bace ba. Yanzu na sai ku wallahi akan bidiyon ne ku ji minista Ya ce turo da passport ɗinki. Yo, to abu na arziki, Federal House wasa ne? A wallahi wallahi minista ba wasa bane ba. Kai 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 kai, a gaskiya na kiyaye lamarin minista. Jama'a, wallahi tallahi ku zama aure tsakaninku da Allah. Duk wacce ta yi zama aure tsakaninta da Allah, wallahi Allah yana nan tare da ita. In kika fito ba za ki wulakanta ba, ba za ki tagayyara ba. Allah ma sai ya musanya miki da mafificin sakayya. Kina daga zaune baki san hawa ba, kawai nake jidiranta. Eh, bari na barku haka, ku ci gaba da bi na, ku ci gaba da biyo ni jama'a. Kuma ka amanta da azkar din safe da na yamma, yana da matukar fa'ida da kuma amfani. Ku ne kun ga fa'idarsa, kun dai gani, miliyan 1 tana nan shimfiɗe a account ɗina. Wallahi a yanzu ne ba ba biya mu umara ba. To abu kuma na Allah, jira da na Ubangiji. Allah ka kira mu, Allah ka kira mu da yan baya da basu je ba. Allah ka kira mu, Allah ka dube mu da idan rahama. Amin ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kaman yaya motar matan G-Fresh ƙarya ne? To bari ku ji in gaya muku. Matan G-Fresh ita ce farko yarinya a Yola wacce ta mallaki mota tun tana gidan iyayenta. Ta yi breaking wannan Guinness record in a Yola. Ku kuma masu cewa wai ƙarya ne, ƙarya ne, gaskiya ne, because shekaran jiya ma na ga motan a parke a Ice Cream Planet ina wucewa. So motan ta gaskiya ne, it's real, tana da mota, minista ya saya mata mota. Gashi kusa na kira minista, na ce minista ba na so like na baku point ɗin da kun san ku yan media, point kaɗan mutum in ya baku sai kun gano wa ya sayi motar nan. But this time around, wanda ya sayi motar nan, wanda G-Fresh yake zuwa ya yi maula ne.
Ai malam, ya kaga wani masifaffen wanka. Da alamu fa Garba ya sake rashi ya kama ganye. Kyau iya kyau. Shuwa Arab kamar irin Laraba wannan kan bala'i. Ai ni ban san haka Maryam take da kyau ba wallahi wallahi sai kwanan nan. Yanzu ne ma kyau din yake da tatso kanshi, yake da fitowa. Ai ban tabbatar da malam Garba yayi asara wallahi sai kwanan nan. Kai, masha Allah. Haba, ai dole hankalin shi ya tashi, ya rikirkice, ya birkice gaba ɗaya, yana ta suruce surucen banza da wafi. Ba dole ba, shi ba namijin ya da kai fa so yake ya ga ka lalace, ka yi buzun buzun, ka da abin tausayi. Shi ba sai ya ga ba haka ba, masha Allah.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda muka hango Yaya Waya America yana ta rungume 'ya'yan mutane bayan da wasu 'yan comment section suke magana akan cewar ya kamata fa 'yan uwansa da kuma mutane nagari da kuma hukumar Hisba a haɗu gaba ɗaya, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ga bayan Yahaya Waya America a masana'antar TikTok. Domin kuwa fa ya kamata TikTok ta yi banning ɗin account ɗinsa. Sannan kun ga yadda mutane 'yan masana'antar TikTok suka fito kwansu da kwarkwatarsu, inda suke taya Maryam Yola bisa yadda aka ga za ta tafi Saudiya. Inda ake ta mata murna bisa yadda aka ji kishin kishin cewar minista, ko kuma dai mu ce ogan G-Fresh Kano State Material ne ya biya mata za ta tafi Saudiya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.